Mu in za a bi ta tamu, wallahi muna roƙon mai girma gwamna, muna kuma roƙon stakeholders na Rimi Charanchi Batagarawa, muna roƙon jam'iyya ta Rimi Charanchi Batagarawa, muna roƙon waɗanda ke jefa ƙuri'a na Rimi Charanchi Batagarawa a sake ba Usman dama, domin duk abin da muke nema bakin gwargwado yana yi. Da farko dai ina sa a fahimci cewa nema bai wuce samu. Allah ya sa mun samu a majalisa jajirtacce, mai son ci gaba, mai taimakon al'umma, wanda kuma yana darata mutane. Idan Allah ya sanya ka samu mukami na zaɓe, abu uku ake fatan ka kai. Na farko, ka mutunta mutane. Na biyu, ka riƙa yi ma mutane ayyukan raya ƙasa. Na uku, ka riƙa taimakon mutane. Ba kirari ba, a zaune muke muna kallo, muna magana da ƙananan mutane da matsakaita da manyan mutane. Amma dai ina kyautata zaton cewa a Katsina State, in dai akwai wani ɗan majalisa Abuja na yanzu, in akwai na ɗaya, to Usman zai zama na biyu. Kada in yi son kai in ce shi ne na ɗaya. Domin tsakani ga Allah, ni daga ƙaramar hukumar Rimi and yaron nan daga ƙaramar hukumar Charanchi. Shi ya sanya idan na ga yara suna ta maganganu, to shi yaro dama ka san kusan kullum tunanin shi ɗan kaɗan ne. Ana ta tunanin ɓangaranci, Rimi. Abin da ya sanya ba mu damuwa saboda su yara ne. Shi ko yaro dama yana da gajeren tunani. Abin da ya sanya ba mu son mu yi magana lokacin magana bai zo. Shi ɓangaranci na siyasa, duk waɗanda suka assasa shi don tunanin za su samu abin da suke so, tsakani ga Allah matsala yake zama. Dalili na farko shine, yanzu mu nan Rimi Local Government muke. Honorable Usman Banyi ya fito daga Charanchi Local Government. Sannan akwai ƙaramar hukumar Batagarawa. Su suka haɗu suka yi Rimi Charanchi Batagarawa Federal Constituency na ɗan majalisa na Abuja. Idan Rimi da can da Batagarawa suka fahimci cewa mu 'yan Rimi muna son mu kawo ɓangaranci da ƙiyayya ga mutanen Charanchi da mutanen Batagarawa, daga ƙarshe mu za mu zama ƙasa. Domin idan Batagarawa da Charanchi suka haɗa kansu, domin kullum sai a bar mu da ƙuri'ar Rimi kaɗai. Saboda haka su yara ne, idan wuri ya zo lokaci za mu gaya masu cewa ɓangaranci a siyasa matsala ne. Mu in za a bi ta tamu, wallahi muna roƙon mai girma gwamna, muna kuma roƙon stakeholders na Rimi Charanchi Batagarawa, muna roƙon jam'iyya ta Rimi Charanchi Batagarawa, muna roƙon waɗanda ke jefa ƙuri'a na Rimi Charanchi Batagarawa a sake ba Usman dama, domin duk abin da muke nema bakin gwargwado yana yi. Magana na biyu shine, in ka taho kan aiki, mu dai nan dai inda nake kwana na Asibiyar District, ban iya tuna abubuwa da yawa, amma zan iya wasu, zan iya tuna wasu. Yanzu in ka ɗauki daga cikin Tsagero, yana nan yana shinhiɗa kwalta za ta je Masabo, ta wuce Masabo ta je Ajiya, ta haɗa local government guda biyu. Wallahi ko a tarihi mu da ke shiga gwamnati muna fita, wallahi ban taɓa tunanin cewa za mu iya samun kwalta daga Tsagera zuwa Masabo zuwa Rimi. Ban taɓa wannan tunanin ba. Amma yaron nan sai ga ya zo ya kawo shi, ga ta nan yanzu in za ka je. Sannan in ka zo taimako irin na yadda mutane za su samu yadda za su yi su ci gaba. Yanzu ka ɗauki solar da ya sanya a ƙasar Tsagera. Nan akwai Tsagera, akwai a Maɗinka, akwai wurare da yawa. Sannan in ka zo dangane da taimako ma irin na addini, nan ƙasanmu nan Maɗinka yana nan ya gyara masallaci, ya sai mai babban janareta. In ka taho taimako na yara, duk wanda suka yi NCE, wanda suke diploma, ba a daɗe ba, ba a yi ko wata ɗaya ba, yaron nan ya ɗauko naira 20,000 20,000 ya ba su. Duk waɗanda ke yin digiri, waɗanda Allah ya sa suke da rabo, su kuma kowane ya ɗauki naira 100,000 ya ba shi.